Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da mita 16 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewa shugaban gwamnatin Jamus ya yi kira ga shugaba Trump ya bi sahun ƙasashen Turai wajen taimakawa Ukraine. Falasɗinawa yara da mata ne suka mutu a harin da Isra'ila ta kai wata cibiyar lafiya a kusa da Darul Bala. Rundunar sojin Najeriya kuwa ta sanar da kashe mayaƙan Boko Haram sama da 20 a sassan jihar Borno. Ita kuwa hukumar fasakauri a Najeriya ta yi wawan kamu ne tsakanin Abuja zuwa Kaduna.
Mun kama ta mota mai firinji mai kankara daskare da wannan al'aura ko kuma in ce mazakuta ta jakuna da yawa cike da wannan abubuwa, an haɗa su ana nema a safara wannan abubuwa so.
Muna ɗauke da ƙarin bayani. A jamhuriyar Nijar kuwa wani ɗan jarida ya zargi Faransa da yi masa leƙen asiri ta wayoyinsa da kafar intanet. To ko mai yayi zafi haka?
Abin da na sani dai, bayan na buga wani littafi inda nike cewa kaman Mali da Sahel sun zama ma Faransa abin da Afghanistan ta zama ma Amurka. Dole bata ci nasara ba, kuma ta ɗauki kayanta ba tare da shiri ba ta an kore ta.
To za mu je ƙasar Somaliya a cikin shirin, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Ahmad Kabo Idris.
Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya buƙaci shugaban Amurka Donald Trump da ya ci gaba da zama tare da ƙasashen Turai wajen marawa Ukraine baya. Merz ya ce Amurka da Turai na da ra'ayi guda na ganin an samar da duniya mai cike da kwanciyar hankali. Ya bayyana hakan ne a wani taro da ƙawayen Ukraine suka gudanar a Italiya kan batun sake gina ƙasar a nan gaba.
Hopefully we'll be able to convince some of our NATO partners.
Wakilin BBC ya ce Merz ya ce suna fatan gamsar da wasu daga cikin ƙasashen ƙungiyar NATO wajen baiwa Ukraine dukkanin goyon baya. A gefe guda kuma sakataren harkokin wajen Amurka ya shaida wa takwaransa na Rasha cewa Washington na takaicin yadda ba a samu wani ci gaba na a zo a gani a tattaunawar zaman lafiyar ba. Shugabar hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da cutar sida ta yi gargaɗin cewa yanke tallafi daga ƙasashe, musamman Amurka, na zama wata barazana ga makomar masu ɗauke da cutar. A wani rahoto da hukumar ta UNAIDS ta fitar, ta ce yanke tallafin na iya janyo ƙarin miliyoyin sabbin masu kamuwa da cutar da kuma mace-mace da ke da nasaba da cutar ƙanjamau nan da shekarar 2029. Rahoton ya nuna cewa sama da kashi 60 cikin 100 na ƙungiyar yaƙi da cutar HIV da mata da ke jagoranta sun rasa tallafi ko sun dakatar da ayyukansu. Shugabar hukumar Winnie Byanyima ta ce batun haɗin kan duniya wajen yaƙar cutar HIV na fuskantar ƙalubale saboda matakin da ta kira na rashin tausayi kuma maras misaltuwa da tsohon shugaban Amurka Donald Trump ya ɗauka. Hukumar tsaron Ukraine ta ce an kashe ɗaya daga cikin jami'anta a Kyiv, babban birnin ƙasar. Kafofin yada labaran cikin gida na ƙasar sun rawaito cewa Kanal Ivan Voroshes shi ne mutumin da aka kashe. Wani bidiyo da ke da alaƙa da lamarin ya nuna wani mutum ya yi kan wani da gudu kafin ya harbe shi. 'Yan sanda sun ce suna gudanar da bincike kan harbin da ya yi sanadiyar mutuwar mutum a Kiev. Ana shan labaran duniyar ne daga nan BBC. Wasu yara da ke layin karɓar magungunan gina jiki na daga cikin waɗanda suka mutu a sabon harin da Isra'ila ta kai Gaza. Yaran na jiran karɓar magungunan ne a wani asibiti da ke tsakiyar yankin lokacin da harin ya auku.
Appeared to show the immediate aftermath of the strike, with
Wakilin BBC ya ce bidiyon da aka fitar ya nuna gawarwakin wasu daga cikin yaran da kuma mutanen da ake jinya sakamakon raunuka. Wani asibitin yankin ya ce mutum 15 ne suka mutu a harin, wanda Isra'ila ta ce wani ɓangare ne na farmakin da ta kai kan wani mutum mai hannu a har-haren 7 ga watan Oktoba, amma ba ta yi ƙarin bayani ba a kai. Rahotanni sun ce an kashe wasu Falasɗinawa da dama a wasu hare-haren da Isra'ila ta kai sassa daban-daban na Gaza. Ƙungiyar Al-Shabab da ke da alaƙa da Alƙa'ida ta ce harin da wani ɗan ƙunar baƙin wake ya kai a ranar Laraba a wata makarantar horar da sojoji a babban birnin Mogadishu na Somaliya ya yi sanadiyar kisan mutum 16.
Ƙungiyar ta ce cikin waɗanda suka mutu har da jami'an soji biyu na yankin Turai ƙarƙashin shirin horar samar da zaman lafiya na Ƙungiyar Tarayyar Turai a Somaliya da kuma wasu ƙasashe 14. Sai dai har yanzu babu tabbaci daga wasu majiyoyi game da ikirarin ƙungiyar. Ma'aikatar tsaron ƙasar ta tabbatar da harin, amma bata bayar da wani bayani kan adadin waɗanda suka mutu ko jikkata ba. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan BBC.
To a gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. To madalla, bari mu faro rahotannin namu daga Ukraine. Shugaban gwamnatin Jamus ya yi kira ga shugaba Trump na Amurka ya bi sahun ƙasashen Turai a kan Ukraine, wato wajen taimakawa Ukraine. Friedrich Merz ya ce manufofin Amurka da Turai iri guda ne ta son zaman lafiya a duniya. Merz da ya yi kalaman ne a taron kolin ƙasashen ƙawayen Ukraine wanda ke gudana a ƙasar Italiya kan yiwuwar sake gina ƙasar. A nashi ɓangaren, shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine ya ce ana buƙatar ƙara tsaro ta sama bayan daren da Rasha ta kwashe tana lugudan wuta a ƙasar. Ga rahoton Aisha Aliyu Jafar.
Wani gagarumin hari da Rasha ta kai Kyiv a daren jiya ya kashe akalla mutane biyu da jikkata mutane 16, a cewar shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelensky ya ƙara da cewa harin ya ƙunshi makamai masu linzami 18 da akalla jirage marasa matuƙa 400 waɗanda suka kai hari babban birnin ƙasar. An katsewa mutane baccinsu na tsawon sa'o'i 3 a lokacin da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami suka iso birnin. Hukumomi a Kyiv sun ce wani jirgi mara matuƙi ya kai hari kan wani rukunin gidajen al'umma a yayin da wuta ya yi ta ci a sassa daban-daban na birnin. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, a watan Yuni, Ukraine ta sami adadi mafi yawa na fararen hula da suka mutu cikin wata ɗaya a tsawon shekara 3, inda mutane 232 suka mutu, aka kuma jikkata mutane 1,343. A safiyar Alhamis ne 'yan sandan Ukraine suka ruwaito cewa jirage marasa matuƙa na Rasha sun kai hari kan larduna takwas a Kyiv. Wani jami'i a Kyiv, Timur Tkachenko, a shafinsa na Telegram ya wallafa cewa gidajen al'umma da motoci da gidajen ajiyar kayayyaki da ofisoshi da kuma wasu gine-gine na ta ci da wuta. Ministan harkokin cikin gida Ihor Klymenko ya tabbatar da cewa wata mata mai shekara 68 da kuma wani ɗan sanda mai shekara 22 sun mutu a harin. Magajin garin lardin Podilsky Vitali Klitschko ya ce an lalata wata cibiyar lafiya a lardin. An buƙaci al'ummar Kyiv su nemi mafaka har sai an kashe jiniyar da ke alamta an kawo hari, kuma su kulle tagoginsu bayan sun koma gida saboda hayaƙin da ya turnuƙe birnin. Zuwa yanzu Rasha bata ce komai ba game da harin baya-bayan nan.
Aisha Aliyu Jafar da rahoton da ta haɗa mana. To idan muka je Najeriya kuwa, ƙasar ta samu rancen dala miliyan 747 ƙarƙashin jagorancin bankin Deutsche na ƙasar Jamus domin gudanar da aikin hanyar da za ta tashi daga bakin tekun Legas zuwa birnin Kalaba mai yawan jiragen ruwa a kudu maso kudancin ƙasar. Hanyar dai ta kai nisan kilomita 700, kuma mai magana da yawun ma'aikatar kuɗi Muhammad Manga ya ce wannan rancen shine na farko mafi girma a shirin gwamnati na samar da ababen more rayuwa a Najeriya. Ana sa ran ɗaukacin aikin dai zai ci kusan dala biliyan 11, kuma za a kammala shi cikin shekaru 8 masu zuwa. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
An bayyana cewa shirin gina hanyar wani lamari ne da ke buƙatar maɗuɗin kuɗi wajen aiwatarwa. Saboda haka ne Najeriya ta fahimci muhimmancin ta samu rancen kuɗin gudanar da aikin. A yanzu ta samu rancen kuɗi har dala miliyan 747 ƙarƙashin jagorancin bankin Dutch. Gwamnatin tarayya za ta aiwatar da wannan aiki da wannan kuɗin a mataki na farko domin shimfiɗa babbar hanyar da za ta tashi daga Legas, babban birnin kasuwancin Najeriya, zuwa birnin Kalaba mai tashar jiragen ruwa da ke a kudu maso kudancin ƙasar. Babbar hanyar da za ta tashi daga bakin teku a Legas zuwa Kalaba za ta zo da tsawon kilomita 700, kamar yadda ma'aikatar kuɗi ta ƙasar ta bayyana a ranar Alhamis. Na tambayi Alhaji Shu'aibu Idris, masani kan harkokin tattalin arziki, yadda suke kallon wannan rance na baya-baya da gwamnatin ƙasar ta karɓo.
Farko ya kamata mu fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya taimake mu har yau har gobe. Idan ƙasanmu Najeriya ta je ƙasashen ƙetare neman bashi.
Akan dube ta a bata wato bashin. Da yawa mutane kuma ƙasashe ko kamfanoni sukan so su ci bashin su nema su rasa. Idan ka nemi bashi har ka samu, abin da za ka ji daɗi ne kuma kai farin ciki da shi. Bashi hanji ne a kowane cikin ɗan adam ko wani mai rai akwai bashi a kan shi a nawa fahimta.
Wasu masu fashin baki na cewa matsatsin rayuwa da ake ciki ne ya kamata a baiwa fifiko, duk da dai cewa hanyoyin ma suna gaba-gaba wajen kawo sauƙin zirga-zirga da sufurin kayayyaki. Ko mai Alhaji Shu'aibu Idris zai ci a nan?
Ainihin gundarin magana ita ce a yanzu halin da ƙasar Najeriya take ciki, menene ya damu mu 'yan Najeriya? Farko dai hauhawan farashin kayan abinci da kuma walwala da ba mu iya yi saboda rashin tsaro. Anya ya kamata a ce gwamnatin tarayya ta ta'allike da cin bashi daga banki banki mai ba da bashi da ruwa da tsada a ce don a gina hanyoyi, bayan kuma jama'a suna fama da halin kakanikayi? In ka je ka dawo ƙasashen duniya da yawa, wa yake tunanin ma hanyar mota yanzu a sha'ani na sufuri? Ana yayin jirgin ƙasa. Maimakon wannan dala biliyan 11 da za a ciwo bashi a gina wannan hanya, da ma an samo dala biliyan 5 ko 7 an yi hanyar jirgin ƙasa, ya fi wannan hanyar motar. Ni fa nawa ƙaramin tunani da takadiri.
Mai magana da yawun ma'aikatar kuɗi Muhammad Manga ya ce wannan rancen shine na farko mafi girma a shirin gwamnati na samar da ababen more rayuwa a Najeriya. Akwai 'yan Najeriya da dama da ke tambaya cewa a baya an sha karɓo rance mai yawa domin samar da ababen more rayuwa. To amma da zarar gwamnati da ta ɗora harsashin ta bar mulki, sai a yi watsi da shirin, wanda kuma sai an sake samo wani sabon rance. Sai dai gwamnatin tarayya ta ce tanadin da ta yi zai yi wuya a karkatar da kuɗin, kuma shi ne yasa ta ɗora hasashen kammala hanyar cikin shekaru 8. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kotun koli a Najeriya ta tabbatar da nasarar Monday Okpebholo na jam'iyyar APC a matsayin zababben gwamnan jihar Edo. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Masu gabatar da karar sun gabatar da korafin cewa gwamna Okpebholo bai ci zaɓen gwamnan jihar da aka yi ba, bisa dalilan rashin aiki da dokokin zaɓe da amfani da haramtattun ƙuri'u. Dan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar PDP a jihar a zaɓen da ya gabata ne ya yi zargin cewa an tafka cin hanci da rashawa, sannan kuma ba a bi ka'idojin dokokin zaɓe a zaɓen da aka yi ba, inda ya ƙara da cewa Okpebholo da jam'iyyarsa ta APC sun gaza samun mafi rinjayen halittattun ƙuri'u, duk da hukumar zaɓe ta INEC ta ayyana cewa APC ta samu ƙuri'u 291,667 a kan PDP wadda ta samu ƙuri'u 247,655. Alƙalan sun yanke hukuncin cewa masu ƙarar sun gaza gabatar da hujja akan cewa an samu matsala a cibiyoyin zaɓe 432 daga cibiyoyin zaɓe 4,519 da ke jihar. Kazalika, masu shigar da karar sun gaza gabatar da shaidun da za su nuna gazawar na'urar tantance masu zaɓe ta BVAS. Ana sa ɓangaren gwamna Okpebholo cikin wata sanarwa da daraktan yaɗa labaransa ya fitar ya bayyana farin ciki a game da hukuncin kotun, inda ya ce wannan nasara ba tashi ce shi kaɗai ba, ta jihar ce baki ɗaya. Daga nan ya gode kotun saboda jajircewa da kuma tsayawa kai da fata wajen bin ka'idojin shari'a da tabbatar da yanke hukuncin da ya dace. A shekarar da ta gabata ne bayan zaɓen gwamnan da aka yi, hukumar zaɓe ta Najeriya INEC ta ayyana ɗan takarar jam'iyyar na APC a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar ta Edo. Sakamakon zaɓen ya nuna Sanata Okpebholo ya samu nasara a ƙananan hukumomin jihar 11 daga cikin 18, yayin da abokin takararsa na jam'iyyar PDP Ighodalo ya samu ƙananan hukumomi bakwai. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp Domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta, shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Tumadalla, wasu gungun mutane da suka kira kansu daga mayar masu fafutukar kishin ƙasa sun aikawa shugaba Paul Biya na Kamaru wasiƙar kiran ya jingine aniyarsa ta sake tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen watan Oktobar shekarar nan. Mutanen da sama da 43 sun fito ne daga sassa daban-daban na Kamaru, inda suka ƙunshi 'yan jarida da lauyoyi da likitoci da malaman jami'o'i da masu shirya fina-finai. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Wasiƙar da Le Collectif d'Intellectuels Patriotes du Cameroun ta aika wa shugaban ƙasa Paul Biya ta ƙunshi sakamakon binciken cututtukan da Kamaru take fama da su, binciken da waɗannan mambobin ƙungiyoyin fararen hula daban-daban suka yi, a yayin da wasu cututtukan suke buƙatar samun magani na gaggawa, wasu kuma dai tuni suka ci illar Kamaru har maƙarfafa. Kawai dai abin da ya rage domin waraka ta samu shine zaƙulo sabo kuma ƙwararren likita ta hanyar ingantaccen zaɓe domin ya san ta hanyar da zai ɓullo wa cututtukan kada Kamaru ta fara sharafa. To fa har idan kirar tasu bata samu isa ga kunnuwan Paul Biya ba, aka samu mai da bana a baɗi, a ganin su naɗe Kamaru za a yi a jingine. Saboda illolin da mulkin sama da shekaru gwammai huɗu suka haifar sun fi nasarorinta yawa. Maitre Alice Com, lauya kuma shugabar majalisar gudanarwa ta wata ƙungiyar fararen hula, jaddada kira take yi ga shugaban ƙasa Paul Biya.
Quand vous avez pris le pouvoir, Monsieur le Président, vous nous avez dit, et on a noté, que le président Ahidjo veut laisser un pays où tout est correct et où les
Ta ce lokacin da ka karɓi mulki, ka ce kuma mun rubuta, Ahmadu Ahidjo ya bar maka ƙasa inda komai yake tafiya daidai, ana biyan ma'aikatan gwamnati, sa'an nan kuma asusun gwamnati na cike da kuɗaɗe. A tsammaninka wanda zai gaje ka a mulki zai iya maimaita irin waɗannan kalaman har idan ma akwai magajin, ko da yake kuma dole ne ma a samu ta hanyar da ta kamata, idan kuma ba haka ba, bisa ga wani hatsari ko kuma bisa ga raɗin kanka za ka bar mulki. Ga shekaru sun nauyaya maka baya, ƙafafuwanka sun daina kama ƙasa, ƙwaƙwalwa ta daina aika saƙon da ya kamata. Ina faɗa maka haka ne domin nima a cikin wannan halin nake. Yau ina da shekara 80 a duniya. Na san abin da ya sauya a jikina, na san kuma ba zan iya yi wa 'ya'yan Kamaru wasu alƙawura ba domin ba zan iya cika su ba. Saboda haka ya kamata kai da kanka shugaban ƙasa, ka san cewa ka kasa, ka ba mu kunya, domin baka cika alƙawuran da kake ɗauka shekaru 43 da suka gabata ba. Ƙari akan wannan ma ya zanto yanzu ganin kama ba a yi. Har ila yau marubuta wannan wasiƙa sun tunatar da shugaban ƙasa Paul Biya cewa yin ritaya daga kan mulki ba wani mummunan hukunci ba ne, face dai kauce jefa ƙasa cikin ruɗani. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To a jamhuriyar Nijar kuwa, ɗan jaridan nan na asalin ƙasar ne da ke aiki a Faransa mai suna Seidik Abba ke fuskantar barazana daga hukumomin Faransa waɗanda yake zargi da yi masa leƙen asiri ta wayar salula, inda ya zargi suna sauraron maganganun da yake yi ta waya da kuma bincikar saƙonnin imel da kuma manhajar WhatsApp da sauransu. Ƙungiyoyin 'yan jarida daga ƙasashen Afirka da ma Turai sun kafa wani kwamiti na goyon bayan ɗan jaridar. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Kwamitin goyon bayan Seidik Abba zai fitar da sanarwa yau kinnan a Paris domin yin tir da Allah wadai da barazanar da ɗan jaridar wanda ya share sama da shekaru 24 yana aiki a ƙasar ta Faransa, wanda kuma ya jagoranci manyan gidajen jaridu da majallu a ƙasar ke fuskanta, yanayin da wasu jaridu suka kira da maimuni, wanda suka ce ya zama hari ga 'yancin 'yan jarida, ginshiƙi na kowace dimokuraɗiyya. Ko a Nijar ma jaridu sun fara sharhi kan wannan lamarin, suna masu nuna goyon baya ga kwamitin da aka kafa a Faransa don yin tar da wannan al'amari mai ban mamaki tare da neman a ba da cikakken haske kan lamarin.
Mun nemi jin ta bakin Seidik Abba kan ko me ya zahi shi ba wuta ba.
Babu wani dalili wanda na sani haka, tunda ba su huto suka faɗi ba, abin daga ɓoye ne suke shi. Abin da na sani dai, bayan na buga wani littafi wanda yake nuna cewa yau da shekara 2 Faransa bata ci nasara ba a Mali da Sahel. Na buga wani littafi wanda da Turanci aka ce mishi Mali Sahel Notre Afghanistan, inda nike cewa kaman Mali da Sahel sun zama ma Faransa abin da Afghanistan ta zama ma Amurka. Dole bata ci nasara ba kuma ta ɗauki kayanta ba tare da shiri ba ta an kore ta. To wannan abin da na huto na buga wannan littafi, mutane da yawa ba su ji daɗin shi ba a nan wajen hukumomi. Na biyu, bayan wani tsohon shugaban rundumomin sojin Faransa ana ce mishi Lecointre ya fito ya yi masa wani maganganu, na ba da wani amsa wanda shi ma ba su ji daɗin shi ba, an ce mini ba a ji daɗin shi ba.
Seidik Abba ya ƙara da bayyana abubuwan da suka faru har ya gazganta zargin cewa ana bibiyar shi ta hanyar sadarwarsa.
Me yasa na gane da haka? Kamar mutane wanda da suke kira nasu bani labari suka daina. Kamar mutane wanda ni da na neme su sai su ɗaga waya su bani labari suka daina. Kuma mutane da yawa wanda kamar da suke gayyata na kan wasu abubuwa na Sahel haka, su ma suka daina. Sai kuma kaga kamar mutum mun ajiye magana za a yi wani abu gobe sai ya daina. To wannan abubuwan duka sai suka nuna lalle ana shuraren abin da nake yi, kuma ana ganin mutane, ana taɓa mutane bayan an shurare ni ko bayan an ga sun aiko mini wani abu. To wannan duka ya gurhwa mini kan aikina na ɗan jarida da nake yi a nan ƙasar Faransa.
A wani sharhi da jaridar L'Enquêteur ta yi kan wannan lamari, ta ce abu ne mai matuƙar tayar da hankali duba da yadda aka san Seidik Abba na aiki da kwarewa da nuna halin ba sani ba sabo a nazarin al'amuran tsaro da sauran batutuwa da yake fashin baki kansu. Daga ƙarshe jaridar L'Enquêteur ta kira ga haɗin kai mai ƙarfi don kare 'yancin bayar da labarai tare kuma da tabbatarwa Seidik Abba goyon bayanta. Sai dai a nasu ɓangare hukumomin ƙasar ta Faransa kawo yanzu ba su hito suka yi bayani ba da ke tabbatarwa ko ƙaryata zargin da ɗan jaridar yake masu.
A gaida Cima'ila Isufu. To idan shirin ya sake komawa Najeriya, hukumar hana fasakori ta ƙasar wato custom ta kama wata mota da ke ɗauke da wata kwantena makare da mazakutar jakai sama da 10,600. Hukumar ta kama wannan motar ne akan hanya tsakanin Kaduna da Abuja a ranar Juma'ar da ta gabata. Mai magana da yan hukumar ta custom, Abdullahi Aliyu Mai Wada, ya yi wa Abdu Halilu karin bayani.
Wannan karan kuma Allah ya sa mun dace mun kama ta mota mai firinji mai kankara daskare da wannan al'aura ko kuma in ce mazakuta ta jakuna da yawa cike da wannan abubuwa, an haɗa su ana nema a safara wannan abubuwa. Mun kama su a hanyar tsakanin Abuja zuwa Kaduna. Kuma ba wai kawai mun kama ba ne mun tsayar mun kama ba ne, wani abu ne da kwai bayanai na sirri da muka ringa biyo wannan kaya muka zo muka same su muka kama su a inda ya kamata. Wannan yana nuna cewa an kashe jakuna. Kaga in ka duba yanayi, kaga abubuwa ne wanda su ma jaki yana daga cikin dabbobin da ake ganin sun fara karewa. Domin ya zamanto an inganta, ya zamanto an tsare wannan ita halitta, ya zamanto kuma yanayi na environment ya zamanto an kare shi. Shi sa duk irin wa'annan dabbobi da ake ganin suna neman karewa an hana safara, kasuwancin su, kashe su, wani abubuwa bai halatta ba. Doka ta ƙasa da kuma doka ta CITES, wannan wani convention da ake kira na International Trade na Endangered Species.
Kamar yanzu yaya girman matsalar take?
Gaskiya muna kamawa da kwai abin da ake kira pangolin, dan kunya, da kwai su dan kunya, da kwai aku, da kwai gasu nan da yawa, duk kullun cikin kama su muke. Kamar yadda na faɗa a kwanakin baya, ana safara wani abubuwan daga ɓangare na ƙasashen Afirka da yawa a kawo su Najeriya, sannan a sa su a teku a fitar da su ƙasar nan. So mu kuma mun ja danga cewa ba za mu bari a yi wannan amfani da ƙasarmu domin kasuwancin wannan abubuwan ba. Shi sa kullum muke kamawa, gurfanarwa a gaban kuliya, sannan muna kai mutane gidan yari waɗanda suke wannan abubuwa marasa kyau ga yanayi na environment.
Da an san da fatar jakkuna ne ake safara, yanzu ga ana safara a zakarin jakai. Ana iya cewa kamar wannan matsala raguwa take ko karuwa take yi?
To da kwai tasiri tunda ana kamawa kuma ana tunatarwa, ana ƙoƙarin yi ma mutane tunatarwa kan illar yin wannan abun. Za mu ce da kwai tasiri, amma dai in suka yi, mu ma kuma idanuwanmu a buɗe suke, muna kallon su, za mu kama.
Menene illar yin wannan Ayyuka da jama'a suke na safara wa'annan sassa na jakuna.
Illar, kamar yadda na faɗa, illa na farko shine sun zo ƙarewa. Da kwai abin da ake kira a turance ecosystem, watakan ita yanayi na ƙasa. Duk wata dabba da ka gani tana da amfani da take bayarwa a yanayi a ƙasa, a ita shi yanayi na environment na gaba ɗaya. Shuka ce ko kuma dabbobi ne, yayin da ka kashe su suka zamanto sun ƙare, shi ne yake kawo gurɓatar yanayi da muke samu, sauyin yanayi da muke samu, ya zamanto kaga a'a ko ana samun ambaliya, ko kuma ana samun ƙarancin ruwan sama, ko kuma ana samun cututtuka. Kamar misali yanzu wannan balbela faradaga, ita take cin mushe. So idan aka ringa kashe ta aka karar da ita, idan abu ya mutu babu balbela da za ta ci wannan mushen domin a kawar da wannan mushen, sai cututtuka za su karu. Za ka ga wani sababbin cututtuka suna karuwa a duniya, suna fitowa wanda ba a san da su ba.
Abdullahi Mai Wada kenan, wato mai magana da yawun hukumar kwastam a Najeriya. To, rundunar sojin Najeriya ta haɗin kai da ke ayyukansu a yankin arewa maso gabashin ƙasar sun hallaka mayaƙan Boko Haram 24 a wasu jerin hare-hare da suka kai a sassa daban-daban na jihar Borno da ke yankin. Mataimakin mai magana da yawon rundunar sojin Najeriya ne ya fitar da sanarwa kan hakan. Sanarwar kuma ta ce an kai hare-haren ne a ranakun 4 da 9 ga watan Yulin da muke ciki, wato ta sama da kuma ƙasa, da haɗin gwiwar jami'an sa kai na Civilian JTF da mafarauta. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Sanarwar da mataimakin mai magana da yawun rundunar sojin na Najeriya da ke kula da rundunar ta haɗin kai, Kaftin Robin Kovangiya, ya fitar ta ce cikin mayaƙan Boko Haram ɗin 24 da suka hallaka, ciki har da wasu mutum biyar da suke zargin masu kai musu kayayyaki ne a harin da suka kai a jiya Laraba. Haka kuma sanarwar ta ce hare-haren da suka kai cikin dajin Sambisa a tsakanin 4 da kuma 9 ga watan da muke ciki a yankin Timbuktu da tsaunin Mandara sun yi nasarar samun makamai daban-daban da harsasai da wasu kayayyaki da sauran kayan yaƙi a sassan na 'yan Boko Haram ɗin da suka lalata. Haka kuma ta ce sun yi nasarar kwato babura da kekuna da kayan abinci da takalman sawa. Har ila yau sanarwar ta Kaftin Robin Kovangiya ta ce sun samu nasarar kai hare-haren ne bayan samun wasu bayanan sirri gabanin kai harin. Sannan a ranar 4 ga watan Yulin da muke ciki sun yi wa wasu mayaƙan ISWAP kwanton ɓauna a lokacin da suke haye kan kekuna a kan hanyarsu ta Sambisa zuwa Timbuktu, inda suka buɗe musu wuta tare da halaka uku daga cikinsu. Sannan bayan sun samu bayanan sirri na cewar mayaƙan ISWAP ɗin da ke zaune a yankin Komala, dakarunsu suka kai wani harin baza ta kansu, inda suka gwabza faɗa wanda suka halaka da dama daga cikinsu tare da samun wasu makamai da maganin sauro da babura da kuma kayan abinci. Har ila yau sanarwar ta Kaftin Robin Kovangiya ta ci gaba da cewar a wani harin bazata da suka kai maɓoyar 'yan Boko Haram da ke Kawuri a yankin karamar hukumar Konduga, sun yi nasarar halaka masu kawo wa mayaƙan ISWAP ɗin kayayyaki su biyu, yayin da kuma sauran suka tsere. Sannan a ranar 5 ga watan Yulin da muke ciki, rundunar tasu ta haɗin kai sun tare wasu 'yan Boko Haram da ke yunkurin shiga sansanin 'yan gudun hijira na Madarari da ke yankin karamar hukumar ta Konduga, inda suka halaka ɗaya daga cikinsu, yayin da wasu daga cikinsu suka tsere da muggan raunuka, inda kuma suka samu nasarar ƙwace musu harsasai da wasu makamai. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya a baya-bayan nan ne ƙungiyar agaji ta Red Cross ta nuna damuwa kan miliyoyin ƙananan yaran da ke fama da ƙarancin abinci mai gina jiki, musamman a jihohin da ake fama da matsalar tsaro a arewacin ƙasar. Kungiyar ta ce yawancin manoma a jihohin ba sa samun damar zuwa gonaki, lamarin da ke kawo tarnaƙi da naƙasu kan samar da abincin da suke buƙata.
Akwai bincike da aka yi tsakanin Mayu na waccan shekara zuwa Afrilu na wannan shekara da ya nuna cewa yara da suke fama da cutar tamowa a ɓangaren North East da North West na ƙasar nan ya kai akalla miliyan 5,444. Kuma akalla binciken ya nuna cewa akwai akalla mata masu ciki ko shayarwa da suka kai 800,000 da suke fama da wannan cuta.
To shin wani mataki ya kamata gwamnatin tarayya da jihohi su ɗauka domin shawo kan lamarin? Wace barazana hakan ka iya haifarwa? Wasu daga cikin batutuwan da za mu duba kenan a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To madalla, ƙarshen shirin kenan. A gaida Aisha Sharif Baffa da kuma Lawal Nuhu Suleiman. Badriya Tijjani Kalarawi ke sallama da ku daga nan BBC.